Gaba ɗaya, ƙasa gaba ɗaya. Kowace jiha a wannan lokaci a cikin ƙasa suna gudanar da irin waɗannan tarurruka, jawabai domin su wayar da kan mutane akan jigon da aka zaɓa na shekara. To, a wannan shekarar an zaɓi jigo mai taken ana so a farfaɗo da ɗakunan karatu waɗanda suke a matakin makarantu na firamare da kuma gaba da firamare, wanda ake son a san mafita. A hakikanin gaskiya, waɗannan ɗakunan karatu da suke firamare da kuma makarantun gaba da firamare, wato junior da senior secondary school, suna da muhimmiyar rawa da suke takawa. To, abin taken sai ya zo a daidai lokacin da ake buƙatarsa, domin a wannan yanayi da muke ciki ana da wa buƙata mai girma ta yadda za a inganta ilimi da yadda za a farfado da shi ta hanyar gudunmawar da ɗakunan karatu suke bayarwa a matakin firamare da kuma gaba da firamare, wanda yake ginshiki ne na shimfiɗa ilimi a ci gaban rayuwar yara ko jama'a baki ɗaya.
Na'am, idan muka je ga batun abin da shafi taken wannan makon na farfado da makarantu, bara mu je ga Malam Abdulrahman Magaji. Shin za a iya cewa kenan a halin yanzu kamar ɗakunan karatu a makarantu suna cikin wani irin hali ne?
Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare. Kamar da tambaya da ita mai gabatarwa ta yi dangane da hali da ɗakunan karatu suke ciki a cikin makarantun primary da kuma makarantu na gaba da primary. A halin da muke ciki a yanzu, kusan akasarin makarantun da muke da su a jihar Kano, mafi yawansu ba su da ɗakunan karatu.
Babu ma ɗakunan karatu.
Mafi akasari ba su da ɗakunan karatu, wanda kuma wannan yana mai da hazaƙar yaran baya, wanda a baya lokacin da ɗakunan karatu suke a kan ganiyarsu suna ba da muhimmiyar gudunmawa wajen taimakawa malamai a wajen horar da ɗalibai a darussan da suke koyar da su. Yara daga nan suke samun ɗabi'a da za su gina rayuwarsu a gaba ta hanyar littattafan da suke samu wajen karantawa, musamman littattafai na fannonin ilimin da ake koya musu. Ba na mantawa, ni a karan kaina a lokacin da ina secondary school, na samu kaina a lokacin littattafan da muke karantawa a ɗakunan karatunmu na makarantu, akan anso littattafan nan a bamu a lokutan na English ko mathematics, za a ba mu su, sai mu zo mu duba su, a cikinsu za mu karatu. Idan mun gama, za kuma a ansa daga hannunmu a mai da su ɗakunan karatun nan. Sannan kuma malamai suna samun wani lokaci da sukan samu hutawa, sai a ce akwai library hour, wato lokacin da aka keɓe don saboda kawai shiga ɗakin karatu ga ɗalibai. So malami zai iya cewa, na ba ku aiki misali a makaranta, amma ku shiga ɗakin karatu. Jami'in da yake cikin ɗakin shi zai taimaki ɗalibi wajen yin wannan aikin ta hanyar samo mishi da bayanan da yake nema. So ɗakin karatu a makarantu hakika yana ba da muhimmiyar gudunmawa wajen ba wa yaro himma da ƙwazo ya zama ya samu ɗaukaka a cikin abubuwan da ake koyar da shi. So akasari a yanzu gaskiya ana kafa makarantu, amma akan samu matsaloli wajen rashin samar da ɗakunan karatu, wanda a yanzu a halin da muke, manyan makarantu na bincike, manyan makarantu, in na ce miki manyan makarantu ina nufin abin da ya kama daga polytechnic zuwa universities.
Makarantun gaba da sakandare.
Hukumar da take sahalewa wajen kafa wayannan makarantu babu za ta taɓa sahale a koyar da wani fanni na ilimi ba har sai ɗakin karatu yana da wani gwargwadon adadin wasu littattafai, to sannan za a ba da dama a koyar da wannan fannin. Kuma ita wannan makaranta ta gaba da sakandare sai ta ware wani ɓangare da tabbatar da cewa wannan ɗakin karatu ne a wannan gurin. Wannan yana taimakon ɗalibi wajen samun damar Abubuwan da zai karanta yana da su kusan a kusa da shi. To amma a yanzu, duk da cewa ɗakin karatun ya zama kaso biyu yanzu, akwai wanda muke cewa misali na zahiri, wanda za a ce physical, akwai kuma wanda yake mu ce a fakaice, kamar mu ce mishi virtual. So amma ba kowa ya iya amfani da wannan virtual ɗin ba. Aƙalla yana buƙatar a ce akwai wanda yake horar da shi. Kuma ɗakin karatu idan har akwai shi, shi malami, kamar yadda na faɗa a baya, yana samun sauƙi wajen koyarwa.
Na'am, masha Allah. Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana tare da Arewa Radio a zangon FM a filin na ɗaka da waje. Muna tattaunawa tare da ƙungiyar masu kula da ɗakunan karatu da suka haɗu da Dr. Karimat Isa Mai Sango da Malam Abdulrahman Magaji da kuma Dr. Hawa Sani Ahmad. Idan muka je ga Dr. Hawa Sani, har yanzu muna kan batu na taken a makon na bana, wanda aka ce shine farfado da ɗakunan karatu a makarantar firamare da kuma sakandare. To shin kuna da masani akan abin da ya haifar da durƙushewar waɗannan ɗakunan karatun tun da farko? Dan da za ga abu ne kamar da aka sani ko idan ka je makaranta akwai ɗakunan karatu, akwai littattafai, amma yanzu ko da ma ka tadda ɗakunan karatu, ko dai babu littattafai ko kuma littattafai amma duk sun bi sun yi ƙura, babu ma wanda ke shiga, babu mai amfani su. To shin me ya kawo a hakan?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, abin da ya fi jawo haka, yawanci a ɗakunan karatunmu akwai matsaloli wanda suka danganci na abin da ake cewa rashin samar da yanayi na koyan karatu tun a lokacin da yara suna ƙanana. A turance muke kiran shi da lack of reading culture. A al'adancenmu yawanci ba mu damu da irin wannan yanayin mu sa yaran mutum suna ƙanana su rungumi irin wa'annan abubuwan ba. Shine ya jawo sai kaga ko a wani wuraren ana magana cewar yara ga abu a rubuce amma ba su samu sun karanta ba. Rashin karantawar ita ke jawowa har littattafan su zo suna yin kura, har littattafan su zamanto wani lokacin ma har sun wuce lokacin da ya kamata a ce sun kasance. Sannan kuma akwai magana ta cewar support haka samun.
Na'am.
Yanzu ɗakunan karatu sun kai yanayin da kowane irin karatu ba zai yiwu ba sai da ɗakunan karatu. Shine dalilin da ya sa muke samar da ɗakunan karatu inda suke farawa tun daga makaranta, ko rashin damuwa ba, ko kuma ƙura, ko lokacin ku ga cewar akwai abubuwa da suke lalata kayan karatu wa'inda muke kira da kamar agents of destruction kenan. Za ki ga su ma kamar especially kamar abin da ya shafi biological agents ɗin nan, in dai an bar guri da ƙura, in dai an bar guri a lalace, in dai an bar guri babu kulawa yadda ya kamata, to duk kamar ana gayyato su ne, kamar ana ba su katin gayyata ne to su zo su yi rayuwa akan wa'innan abubuwa.
Na'am, Dr. Karimat, musamman ma akan wannan batu, Dr. Wata bayani akan yadda ake so a farfado da ɗakunan karatu, mata yi magana akan rashin koyar da ɗabi'un karatu, ta kira da reading culture a turanci. To wasu na gani ya kamata, kamar suna gani wajibi ne a fara inganta wannan al'amarin na gani an ɗora matasa kana yara akan yin karatu kafin a kai ga inganta, dan ko da an inganta ɗakunan karatu, an samu da kayayyaki, idan ba su da wannan ɗabi'ar, za a yi cewa kamar an yi ba a yi ba kenan. To shin wake alhakin ganin an ɗora yara akan wannan ɗabi'ar son yin karatu? Wake da wannan alhakin?
Assalamu alaikum. Alal haƙiƙa, in an ce wake da alhaki, kowa ma yana da rawar da ya taka. Amma zan fi alakanta wannan rawa daga iyaye. Iyaye tun yara suna ƙanana lokacin ya kamata a zaburar da su da son yin karatu. Kamar yadda muka tashi a al'adance, karatu ana koya yara tun da na islamiyya, tun daga ya tashi ya fara iya buɗe bakinsa zai yi karatu, yana koyar karatu, a tarbiyyanci karatun nan. To haka ya kamata kowane irin karatu za a ba yaro sai an gina shi daga tushe. Tun daga gida ana renansa. Iyaye suna da damar su ɗebi 'ya'yansu. Muna da guri da aka yi ware a public library wacce duk ta jama'a ce, ake kiransa children's section. Wuri ne na ƙananan yara inda ake tunanin za a fara gina su ta yadda za su ɗabi'anci da yadda za su koyi culture ta karatu. To idan iyaye suna zuwa wannan guri, guri ne buɗe, ba tare da ka biya ba, ba tare da ka yi komai ba, za ka kai yaronka, kai masa rajista, a ba shi dama ya gini da wannan. Sannan a primary inda muke yanzu korafi a kai, wanda taken na bana yake magana a kai, shine a farfado da makarantun nan da suke ainihin primary da kuma gaba da primary.
Duk primary ɗin da muke da su, ko public ce ko kuma private ce, alhaki ne da duk shugaban wannan makaranta ya ga ya gina ɗakin karatu, ya ba da cikakken kayan karatu wanda za su taimaka wa koyo da koyarwa. Malami zai zo aji ya koyar, yara za su je makaranta don su koya. A wannan zamani da muke ciki akwai ƙalubale na cewa iyaye ba su iya siyan littattafai na karatu. To ana sa ran cewar a ɗakin karatu, in dai da damar da aka ajiye waɗannan kayan karatu, zai taimaka wa kowane yaro ya samu ainihin buƙatar irin ilimin da ake son ya koya ba tare da naƙasin bani da littafi ko bani da abin karatu ba.
Na'am.
Yawwa.
Mai sauraro, kana tare da Arewa Radio a filin ɗaka da waje. Muna tattauna tare da ƙungiyar masu kula da ɗakunan karatu reshen jihar Kano akan makon ɗakunan karatu da ake a watan Nuwamba. Yanzu mai sauraro, za mu je ga ɓangaren mu na tallace tallace. Da mun dawo wannan filin zai dora, kuma da yardar Allah za ka iya turo da saƙon tambaya ko gudunmawa ta shafin mu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. A dakace mu.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Yanzu Abba dan barci ne watan nunawa.
Al'umma karamar hukumar Bichi na san cewa yanzu kun sami yanci ba sauran kunci sanadin samun dan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar, shugaban kwamitin ayyuka na majalisar tarayyar ƙasa, wanda a yau ya mai da Bichi gallelen ya kutun haɗaɗɗen birni na kwatance. Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar ya sake samun tikitin takara a karo na biyu ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC ma mai alamar tsintsiya. Ya gina azuzuwa guda 136, ya biya kuɗin JAMB na ɗalibai 2,800, NECO 3,000 rigis, biyan kuɗin karatu na ɗaliban manyan makarantuwa guda 4,500, ɗaukar nauyin karatun yara 'yan sayin sama da guda 1,000, yin tituna laina kwalta har guda 60, fitilun kan titi guda 400, gina manyan ƙofofi a cikin garin Bichi abin burgewa, samar da babbar tashar wutar lantarki, samar da transformer a Bichi da kewaye guda 20, samar da babban inji domin samar da ruwan sha a Bichi da makwautan ƙananan hukumomi baki ɗaya. Ya samar da ma'aikata na wucin gadi da dindindin sama da guda 500. Da aka 'yan Bichi ku ɗau zaɓi ɗan ƙwarai abin alfahari, Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar. Wannan saƙo ne daga kafitanin gamayyar ma'aikatan ɗan majalisar tarayya Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar.
Mutumin na, zo mu je, ga sauran gayu can suna jiran mu.
Bana jin daɗin jikina.
Haba, zamana ka faɗa min menene?
Ai ba zan iya zama ba. Abin ya hana ni zama.
A'a, ko basir din naka ya sake tasowa ne? Cutar basir wahala ce, haka zai ta yi ma kaikayi ya kumbura har ma da zuban jini. Zama ya gagara. Dan uwana, kana buƙatar Anodol Suppositories na matsawa. Anodol Suppositories yana ɗauke da sinadaran bismuth subgallate, balsam Peru da zinc oxide da za su yaki basir domin ka samu sukunin walawa da shaƙatawa tare da abokanka.
Mutumina, zo mu je. Magajiya, ki baiwa kowa ɗaya ɗaya.
Yawwa! Anodol Suppositories sauƙi ne ga mai basir. Anodol Suppositories daga Daily Need Industries. A karanta kasidar ciki, idan bayan kwanaki 2 ba a samu sauƙi ba a tuntuɓi likita.
Idan ina wanki na ba fidda datti kawai ya damun ba. Kawar da ƙwayoyin cuta, kawar da na da muhimmanci. Na wanke tufafi fes-fes. Ya kawar da ƙwayoyin cuta. Ba wanki kawai ba, fidda ƙwayoyin cuta. Nitol na.
Nitol, ƙungiyar nas da ungozoma ta Najeriya sun amince da shi.
Risi, where's your sister?
She's in the bedroom.
Oh, yeah, call her for me.
Baraka, Mommy is calling you.
Hey, Risi, Joe, please buy me chill drink from Dogo.
Dogo, you there outside? I beg, help us bring one chill drink come.
Risi, sorry, eh? Please check if it's your daddy that's at the door. You that your line had been blocked. How did you get the credit that you're using, Ke?
I linked my NIN to my MTN line and got 20K free airtime.
Yes, so link your NIN to your MTN line today and get 20,000 naira bonus airtime. Visit any MTN center near you to begin.
Mommy, where are you going?
MTN Experience Center, of course. You think it's only you that like good thing, eh?
Terms and conditions apply.
Yauwa jama'a, ga ɗan aiki daga rukunin kamfanonin Mamuda. Ya kasance kamfani da yake kan gaba a faɗin Najeriya. Shine kamfanin da ya ƙirƙiri lemukan Pop Cola. A yanzu haka kamfanin ya ƙaddamar da sabon sinadarin garin sabulu da aka yi wa suna Kilin wanda ya haɗar da sinadarai biyar a ciki, wato 5 in 1, wanda suka haɗar da sinadarin fatali da dauɗa. Garin sabulun Tukilin yana aiki cikin gaggawa da sinadarin da ke kare kala wajen hana zuba, da sinadarin da ke ba fata kariya, yana hana tufafi wari, kuma ya wanke maka kayanka fes-fes su daɗe suna sheƙi da daddaɗan ƙamshi. Sinadarin garin sabulun Tukilin gaskiya duniya ne. Ku sani cewa an gwada sinadarin sabulun Tukilin wajen fidda taɓo ko kuma maiko a jikin kaya bayan dogon bincike da nazari da muka yi akan sinadarin sabulun wanki na Tokilin a jihohin ƙasar nan mabambanta. Binciken ya nuna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulinta. A maganar ƙarshe, kakku raja'a a kowane irin sinadarin wanki idan ba sinadarin garin sabulun Tokilin ba. Kamfanin Mamuda ne suke yin sa. Haza wasalam, ɗan aike ya isar da saƙonsa. Isar da saƙonsa.
Wai, sannu Aisha, tun da sanyin safiya fa kike fama da wannan kayan.
Ke dai bari yar uwa, har na gaji da tun da ke kayan Ahmad ba sa fita.
Aisha, shin kin gwada Kick Bleach kuwa?
Kick Bleach?
Eh, Kick Bleach. Kina ɗiga Kick Bleach da tun da ke tufafin ki za su fita cikin sauƙi ba tare da wahala da ciwon kai ba. Amma tufafin Aminu masu launi ne fa kin sani. Kar ki damu Aisha, Kick Bleach iri biyu ne, ɗaya na fararen kaya, ɗayan kuma an yi shi ne don tufafi masu kala. Don haka baki da damuwa, kayan ki ba za su koɗe ba, za su yi haske bayan kin wanke su da Kick Bleach.
Kai abin sha'awa.
Bugu da ƙari, za ki yi amfani da Kick Bleach domin yaƙar ƙwayoyin cuta a ɗakunan girki da bayan gida da mafi yawan wurare da ake yawan taɓawa a gidajen ku domin tabbatar da tsaftace ko ina. Ai in gaya miki, babu bleach kamar Kick Bleach.
Daga yanzu, Kick Bleach shine namu, ni da iyalina.
Wannan shine gaskiyar magana.
Ana samun Kick Bleach a ɗaukacin shaguna da ke kusa da ku, kuma suna kunshe cikin mazubi daban-daban daidai da ƙarfin aljihunku. Kick Bleach yana tsaftace dukkanin dauɗa.
Mama Musa, kada ki manta da sautin da na baki tunda zaki je kasuwa siyo kayan masarufi.
Ah, to naji.
Sai kin dawo.
Me yake faruwa ne, Maman Musa?
Kin ga zan ɗauko Musa daga makaranta kuma na dawo na je kasuwa, duk lokuta na a tafi za su ƙare?
Kin ga Maman Musa, ai yanzu baki da buƙatar shan duk waɗannan wahalhalu da ɓata lokaci domin Manus Market za ta share miki hawaye.
Kwarai da gaske, babu buƙatar ki wahalar da kanki wajen zuwa kasuwa. Ki yi siyayyar ki a Manus Market kawai da kuɗi kalilan. A Manus Market akwai kayan abinci da 'ya'yan itatuwa da na'urar amfanin gida da kayan kwalliya wato cosmetics, har ma da gidan burodi. Duk a Manus Market da ke lamba 101 kan titin Lamido Crescent da ke nan birnin Kano. Saura da me, a yi maza a garzaya Manus Market da 'yan kuɗi kalilan domin tattalin lokaci da magancewa lalu. Manus Market, tabbacin samun ingantattun kayayyaki a farashi mai sauƙi.
Taste it, love it. It's a beautiful day. You better taste it, love it.
Enjoy the creamy coffee taste of Cowbell Coffee round the clock. It's really delicious. Taste it and you will love it. Cowbell Coffee. Taste the creamy side of coffee.
When I finish downloading this show like this, I will go straight to Tayo's house to eat sweet jollof. Then enjoy this movie on YouTube. It's just that Tayo will now start disturbing me to turn on my Wi-Fi for him when he can easily enjoy data bonus with MTN for Me. With MTN for Me, you will get 100% data bonus and discounted data bundles just like that. What are you waiting for? Dial *121# to get started with MTN for Me.
Bring out your biggest ideas in the metaverse. Get creative in augmented reality. Dress up your avatar and turn your art into an NFT. Naija, come flex first in the metaverse with Meta Technology. Go to meta.com to discover how.
Mutumi na, zo mu je, ga sauran gayu can suna jiran mu.
Bana jin daɗin jikina.
Haba, zamana ka faɗa min menene?
Ai, ba zan iya zama ba. Abin ya hana ni zama.
A'a, ko basir din naka ya sake tasowa ne? Cutar basir wahala ce, haka zai ta yi ma kaikayi ya kumbura har ma da zuban jini. Zama ya gagara. Dan uwana, kana bukatar Anodol Suppositories na matsawa. Anodol Suppositories yana ɗauke da sinadaran bismuth subgallate, balsam Peru da zinc oxide da za su yaki basir domin ka samu sukunin walawa da shaƙatawa tare da abokanka.
Mutumina, zo mu je. Magajiya, ki baiwa kowa ɗaya ɗaya.
Yawwa! Anodol Suppositories sauƙi ne ga mai basir. Anodol Suppositories daga Daily Need Industries. A karanta kasidar ciki, idan bayan kwanaki 2 ba a samu sauƙi ba a tuntuɓi likita.
Madalla mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashen tallace-tallace. Yau mun sha talla. Yanzu mai sauraro, agogon mu na cewa ƙarfe 8 da minti 32 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, daidai da ƙarfe 7 da minti 32 agogon GMT da kuma Ghana. Kuma kada ka sha'afa, kana tare da shirin Ɗaka da Waje, inda muke tattaunawa da ƙungiyar masu kula da ɗakunan karatu reshen jihar Kano da suka haɗa da Dr. Karimat Isa Mai Sango da Malam Abdulrahman Magaji da kuma Dr. Hawa Sani a amma tattauna da su musamman ma akan makon ɗakunan karatu da ake yi duk watan Nuwamba, inda taken kuma shirin a bana shine farfado da ɗakunan karatu a makarantar firamare da kuma sakandare. Idan muka je ga Malam Abdulrahman Magaji, to Malam Abdulrahman, shin dangane da abin da ya shafi wannan makon ɗakunan karatu, ko kamar shin da me da me kuka tanadar wannan makon a bana?
Salamu alaikum masu saurare. A wannan mako na ɗakunan karatu na 2022, wannan satin akwai shirye-shirye da aka shirya na wannan biki a wannan sati. Kamar yadda dokta ta faɗa, wannan sati ne da aka dedicated ɗinsa cewa za a yi, akwai presentation na takardu da za a gabatar, muƙala a hukumar ɗakunan karatu na jihar Kano a yau, da za a fara shi da yau ƙarfe 11. Idan an zauna, masana za su fito da wannan take na cewa farfado da karatu daga tushe na primary da nursery da primary. So za a masana za su fito da takardu su gabatar da su ta hanyoyin da za a bi wajen zaburar da su masu kula da ɗakunan karatu da kuma hukumomi dangane da irin gudunmawar da za su ba da da yadda za a yi karatun nan ya zamanto cewa an farfado da shi. Wannan shine bikin da za a yi a yau. Sannan kuma a gobe Talata, in Allah ya kai mu, shi ma akwai tsari na bukukuwan karatu, kamar za a yi public lecture asiri da aka shirya, wanda shi ma masana za su fito da ɗan yadda za a yi tunani a fito da mutane hanyoyin da za su bi, da kuma masu littattafai da za su zo su yi baje kolin littattafai. Sannan kuma mu faɗi hanyoyi da za a samu. Kamar yadda na faɗa ɗazu, muna da ɗakunan karatu waɗanda suke a fake. To akwai kamar in ce adireshi da muke da shi na idan mutum ya hau wannan adireshin, akwai littattafai da aka tsara su da sauran muƙalu wanda yara za su iya amfani da su. Sai a koya wa waɗanda su mahalatta cewa ga hanyoyin da za su samu waɗannan irin littattafan.
Ma'ana ɗakunan karatu na yanar intanet.
Na yanar intanet. Saboda haka za su a koya musu ga hanyoyin da za su bi yadda za a samun bayanai. A madadin yaran mu mafi akasari yanzu suna amfani da wannan smartphones, wannan wayoyi na hannu na zamani, wa'anda wayoyin hannu na zamani mafi akasari, kamar yadda mai gidana yakan ci, ana samun negative utilization, ma'ana ana amfani da shi negative use.
Ta hanyar da bai kamata.
Bai kamata ba. Yaro zaki ga an bashi yana ta game, yana ta to, amma akwai abubuwa da ilimi wanda in aka koya mashi, aka bashi shi, akwai manhajoji da aka ƙirƙira da za su koyar da lissafi, za su koyar da turanci da sauran manya-manyan fannonin ilimi da yara suke koya a makaranta. Misali sciences, za ki samu littattafan da suke koyar da kimiyya, fasaha, waɗanda yaro idan ya iya su, wani abun ma innovation ne, zai ga yadda ake ɗan yin ɗan jirgi, haɗa mota da waye. To akwai su da yawa akan wannan manhajojin na yanar gizo. So da haka in an zo za a koya wa masu amfani da malaman makaranta waɗanda za su halarci wannan taro na gobe hanyoyin da za su iya buɗe wannan abubuwan, su nuna wa yara yadda za su rinka amfani da su ko da akan wayoyinsu ne. Sannan kuma in Allah ya kai mu ranar Laraba, shi ma akwai shiri da aka yi wanda shi kuma za a yi shi ne a kamar yadda malama ta faɗa, bana an karkasa abin ne, zai zamanto tunda muna da emirate guda biyar a Kano, Masarautu guda biyar.
masarautu.
Saboda haka za a yi amfani da misali Bichi, za a wari wasu makarantu, za a je a koyar da malaman da kuma ɗaliban don a zaburar da su. Haka Rano, Gaya, cikin ƙwaryar birnin Kano da kuma Ƙaraye. So wannan karan in Allah ya kai mu ranar Laraba, Wannan shine abin da aka shirya kuma za a yi shi. Za a zazzagaya wa'annan masarautu domin a gana da ɗaliban. Ba wai tattaruwa za a yi kawai a wuri ɗaya ba, a'a, za a barbazu a farfasa aikin ya zama kowace shiya an kai mata shi, saboda haka ya zamanto an samar da ci gaba wanda insha Allah muna sa rai. Dama abin nan ba wai bako ba ne ba. Mafi yawancin fitattun mutane, Allah ya ji kan marigayi Dan Masanin Kano, yakan ba mu labari, Sarki Ado, Allah ya gafarta mishi, sukan ba mu labari cewa ɗakin karatun nan na Kurmawa, a nan suka fara yin karatu. Za su je su ari littafi su karanta, kuma ya ba su gogewa da ƙwarewa wajen samun ilimuka da yawa masu ɗimbin yawa. Kamar da dakta take faɗa cewa iyaye gaskiya suna da rawa da za su taka muhimmi. Yaro duk wanda ya tashi a ɗakinsu, insha Allahu na sani, musamman mu a Kano, ko in ce a ƙasar Hausa gabaki ɗaya, makaranta ne mafi yawanci iyayenmu. Za ki same su, ba za ki rasa su da littafin Alkur'ani ba, a halarinsu da suka karatu, ishimawinsu, littafin iziyarsu, suna da su a aje a ɗakunansu. Yaran sun tashi sun ga wani littattafan. To iyaye sai su ce ai yaro ba za a bar shi ya taɓa littafi ba, kar ya yaga. Mu a irin namu tunanin da hangen sai muke ganin cewa exposing ɗin shi, ma'ana ba shi dama ya kai hannun shi kan wannan littafin, yana ba shi damar da zai iya ganin cewa wannan abun wani abu ne muhimmi a wurinsa wanda zai iya riƙewa. Kana me zan ce developing kenan, kana haɓaka, kana developing ɗin, kana gina tunaninsa na yin da zai yi karatu. Kada ka rinka korarsa daga wajen littafinka, a'a, ka ba shi dama da littafinka. Iyaye suna da wannan rawar da za su taka, muhimmiya ce, muhimmiya ce. Kuma kamar yadda dakta ta faɗa, hukumar ɗakunan karatu ta jihar Kano, a gaskiya mu mai gidanmu a wannan karan abin da ya fi bawa muhimmanci a karatu shine na yara. Abubuwan duk da ya kamata yaro ya samu bakin gwargwado na koyar da koyarwa a wannan ɗakin karatu na yara da ya samar da shi, kuma ya ba da dama ga iyaye su kawo 'ya'yansu domin su samu wuri, ana cewa atmosphere, Yanayi wanda zai gina tunaninsu.
Yanayi.
Duk wasu abubuwa na wasanni, saboda wasan nan shi ma muhimmi ne a wajen yaro. Akwai wata hikima ko a ƙasar Hausa da yaro za ki ga yana wasan ƙasa, iyayen da suka san abin da suke ba sa hana shi yin wasan ƙasa. A cikin wasan ƙasan nan zai kwashi laka, a lakan nan zai gina tukunya, a lakan nan zai gina ɗan mutum, ɗan wani abu. So yana nuna innovation na yaro wanda in ya girma zai zama mai kirkire-kirkire.
Na ban tare numfashin wani ga dakta kina so ki ɗan yi tsokaci a kai.
Eh, ai ya taɓa gurin da ya kamata in ce wani abu ne. A hakikanin gaskiya yanzu ɗakunan karatu ma sun ci gaba. Yana zancen wasan ƙasa. To yanzu an kai wani mataki yadda ɗakunan karatu ba wai littattafai suke ajiyewa kaɗai ba. Suna ba da guri da kayan da zai taimaka wa yaro wajen gina masa fahimtarsa da karan kansa, a bashi dama ya zauna ya bijiro da irin tunaninsa wanda da baiwa da Allah ya bashi zai iya ginawa ta fannin kimiyya ne da fasaha, zai iya gina abubuwa, ya kirkiro wata tunani wanda zai same shi, ko kuma a koya masa wani yanda ake sana'a. To dama ta bayar da ɗakunan karatu yanzu, in har da akwai taimako da kulawa, za a ba su damar da za su gina irin waɗannan ɗakunan karatu yadda za a saka kayan masana'antu wanda yaro da kansa zai zo ya koya ta ɓangaren ilimin da aka bashi na aji, ya zo ya zauna ga kayan da zai iya haɗawa, ya haɗa wannan da wannan, ya ba da wannan cikin fikira, cikin tunani, Allah ya bashi sa'a har ya ƙirƙiro da wani abu. To alhamdulillah, a yanzu muna samun matasa da dama masu irin wannan baiwa. Dole sai an taimaka musu. Ta hanyar da za a taimaka musu, ɗakin karatu guri ne ba na keɓancewa kowa ba. Matuƙar kana da dama, kana da ilimi, ko kana da Allah ya baka lafiya, za a kai ka makaranta da tunani, za ka iya zama ka yi wannan abu. To ya kamata gwamnati ta ba da irin wannan damammaki a farfado da ɗakin karatuttukan nan, kuma a ba su gudunmawar da ta dace wajen su ba da damammaki ga yara Da kuma malamai, yadda za a inganta shi kansa ilimin ya zama cewar an ci gaba fiye da yadda ake tunani ko fiye da yadda aka dora a da.
Na'am, mai sauraro, kafin mu je gare ka maji ko kana da tambayoyi ko gudunmawa, za ka turo tambaya ta shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Amma kafin nan bara mu koma ga Dr. Hawa. A ki magana akan batun yadda a dakunan karatu a makarantun firamare, sakandare ake ƙoƙarin ganin an farfaɗo da su. Kika magana cewa akwai buƙatar gwamnati ta ba da gudunmawar ta tallafa. To za a iya cewa wannan a makarantun gwamnati kenan. To shin ya batun makarantu masu zaman kansu? Shin su suna dakunan karatu da ya kamata kuma suna amfani da shi da ya kamata? Kuma wani ƙoƙari kuke domin ganin kamar an tabbatar da cewa an samar da dakunan karatu a makarantu masu zaman kansu?
To su ma makarantu masu zaman kansu akwai dole tsari na cewar kowace makaranta ita ma sai ta ware guri da aka bashi a matsayin ɗakin karatu. A wannan ɗakin karatu sai an samar.